Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adam allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Annahjul Hamid TV, ina karanta mana sallan musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu wanda muke magana akan wato ganin mala'ika ga wanda ba annabi ba. Meye matsayin hakan a cikin musulunci? Shin akwai wanda suke ganin mala'ika wanda ba annabawa ba, ko kuwa a'a, annabawa kaɗai su ne kaɗai suke ganin mala'ika? To a halƙar mu da ta gabata mun tabbatar da cewar ba kaɗai annabawa ne suke ganin mala'ika ba, da hadisi da kuma maganar malami, babban malamin masanin hadisi, al-Imam Nawawi, cewa shauran 'yan adam suna iya ganin mala'ika. Wannan yana nuna cewa manyan bayin Allah, waliyan Allah, sufaye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ke musu baiwa da karamomi, wato ba wai haka kurum suke shaci faɗi su faɗi zance ba, a'a, suna da wato hujja da dalili a cikin kitabu da sunna. Kuma abin da suke yin da'awa su ce Allah ya musu ɗin nan ba mustahili ba ne, ma'ana ba korarre ne a shari'a ba, a'a, shari'a ta tabbatar da wannan abun. Saboda haka ba korarre ba ne. Mai ƙaryatawa bayi da hujja ta ƙaryatawa, domin babu wata hujja ta nuna cewa Allah ba zai musu wannan ba, domin ya yi wa wasu. Abin da suke ajiyewa a ƙa'idan malamai shine suke cewa ma jaza lil mathili yajuzu lil mumathili. Abin da Allah ya yi wa wani na baiwa da falala, in dai ba ya ce iya shi kaɗai zai wa ba, to ni ma zai iya mun. Abin da ya yi maka na falala, ni ma zai iya mun, domin falalar Allah da rahamarsa yalwatacciya ce, yana game ta ga wanda ya so. Kamar yadda muka gani, wancan bawan Allah ya taho zai je ya ziyarci ɗan uwansa na Allah, gashi ya haɗu da mala'ika, ya gan shi, sun yi magana, kuma Allah ya turo shi da saƙo kai tsaye, kuma wannan bai hukunta annabtarsa ba. To a ga darasinmu na yau, kamar yadda muka alƙawarta, shine shin wato sahabbai, akwai sahabban da suka ga mala'iku? Shine karatun namu. To babu shakka akwai sahabbai da yawa da suka ga mala'ika, har Jibrilu ma sun gan shi, mala'ika Jibrilu. Ba wai a surar shi da yake ta Jibrilu, a'a, a tashakkusin da yake, wanda ke shiga ya kamantu ya zo a surar su. Da yawa daga cikin sahabbai akwai kaman Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi, mala'ika Jibrilu yana zuwa a surarsa. To in ya zo suna ganin shi, kuma zancen da yake suna ji. Saboda haka to wannan ya nuna cewan wani ma zai, Jibrilu ko wani daga cikin mala'iku za su iya zuwan mishi da saƙo daga Allah, kamar yadda wato aka zo wa wancan na al'ummatan baya, kamar yadda kuma sahabbai suka gani su ma. Sahabbai kuma ganin da suka yi wa Jibrilu da saƙon da yake faɗa suna zaune, wannan bai mai da su annabawa ba. Yanzu misali mu ji sahabi da ya ga mala'ika Jibrilu. Akwai sahabi da ake ce mishi Harithatu bin Nu'man, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce marartu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Jibrila jalisun. Na wuce ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da shi ga Jibrilu yana zaune fil maqa'id, wajen zama. Fa sallamtu alaihi, sai ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, thumma ajastu, sai na wuce. Falamma raja'tu, da na dawo, wan sarafa annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya juyo, qala li, sai manzo Allah ya ce hal ra'aita allazi kana ma'i, kaga wanda yake tare da ni ɗazun nan? Qultu na'am, sai na ce da manzo Allah ƙwarai na gan ku ya rasulullah, kai da wani. Sai manzo Allah sai ce to fa innahu Jibrilu, wannan da ka gani ya shine Jibrilu. Wa qad radda alayka salam, kuma gaisuwar da ka mishi kace assalamu, shi ma ya juyar maka. Rawahu Abdurrazzaq fil Musannaf wa Ahmad wa Tabarani. Abdurrazzaq ya rawaita cikin Musannaf da kuma Ahmad ibn Hanbal da kuma Imam Tabarani. Wannan gashi ya ga mala'ika, har mala'ika ya yi mishi, ya amsa mishi gaisuwa da ya mishi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mishi. Saboda haka kaga kenan wannan yana nuna mana abin da hadisin yake nuna mana, wanda ba annabi ba yana iya ganin mala'ika.
Wanda ba annabi ba yana iya ganin mala'ika. Ga sahabbai sun gani, sahabbai kuma ba annabawa ne. Ganin da yawa Jibrilu wannan bai mai da shi annabi ba. Kamar yadda wai an ce wai a Mustapha al-Bakri ya samu salatul fati ne ta hannun mala'ika, wasu ke ta hayaya hayaya ga mala'ika ya zama annabi. Waye ya faɗa? A wani karatun aka ce in mutum ya ga mala'ika ya zama annabi? A wani karatun aka faɗi haka cewa in mutum ya ga mala'ika ya zama annabi? Kenan kowa ma zai zama annabi kenan, tunda kowa dai zai mutu sai ya ga mala'ikun mutuwa, sai ya ga mala'ikun mutuwa yana wannan duniyar sannan ya tafi. In haka ne kenan kowa kan ya mutu sai ya zama annabi. Bayan kuma anal aqib fala nabiyya ba'di, annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annaba, ba wannan annabi bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ganin mala'ika kamar yadda muke ta faɗa, ganin mala'ika ba khasiyya ce ta annabta ba. Ganin mala'ika ba khasiyya ce ta annabta ba. Eh, ba ma'ana khasiyya abin da nake nufi ba wai ya keɓantu da annabawa su kaɗai ne suke ganin mala'ika ba. A'a, wanda yake bawan Allah, Allah zai iya mishi karama ya gani ya girmama shi. Eh, saboda haka a majalisunmu na gaba za mu kawo wanda ba ma bayan Allah ba ne ba suka ga mala'ika. Allah ya tura musu mala'ikan suka zo. Wasu mutanen akwai mutumin kirki cikinsu, akwai mutanen banza ma suka ga kuma mala'ika. Eh, in Allah da a halƙoƙinmu na gaba za mu yi kawo wannan mutanen wanda su ba ma mutanen kirki ba ne, mutum ɗaya ne mutumin kirki, amma biyun duk ba mutanen kirki ba ne. Kuma Allah ya tura musu mala'ika suka gan shi suka yi magana da shi. Eh, suka gan shi suka yi magana, kuma da ya gama musu abin da zai musu a ƙarshe ba su labarin cewa shi ga matsayinsa ba mutum ba ne, mala'ika ne. Saboda haka wannan ƙofa a buɗe take. Yawwa, ‘yan izala kawai su suka zo da molanka ba da hujja ba, dama su ‘yan molanka ne kawai da ƙwaƙwalansu, in abu ba zai karɓa a ƙwaƙwalwarsu ba suka ji abu ya musu gim kawai su ce ƙarya ne, ba haya ba hadisi, haka kurum sakitin kawai su ce ƙarya ne abu, ba hujja kuma. Ya ce ina hujja ƙaryatawa? Babu. Yau babu, babu, amma ba wani maganar wanda su ne kawai suka zo suka ji abin ya musu girma. Ya za a ga wani a cewa ya ga mala'ika, wanan da nake gani gashi ko mun yi zamani ɗaya da shi ko kuma kaza, wannan hijabin sai ya tsare su kawai shikenan sai ya zama. Wasu kuma a'a, bakar hasada ce da bakar kiyayya kawai da ake wa tafarkin sufanci da kuma duk wani yayi mai da za a ɗauko sai a yayi ma dan a bakanta sufanci a idan abu. To bara mu ji yanzu wannan, kaga gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mishi. To mu ji wani daga cikin sahabbai, wato Imran ibn Hussein. Idan mun koma cikin al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisi daga Mutarrif dan Abdullah daga Imran ibn Hussein, Allah ya kara mishi yadda, da suke ce mishi, da ake ce mishi as-sahabiyul jalil, sahabi mai girma. Me yasa ake ce mishi sahabi? Saboda ganin mala'ika da Allah ya mishi baiwa da shi. Annahu qala, ya ce, i'lam ya Mutarrif, Mutarrif ka sani, annahu kana tusallimul mala'ikatu alayya inda ra'si, mala'iku ba suna zuwa suna min sallama a wajen kaina. Ji Imran bin Husayn, sahabin annabi. Wa indal baiti, haka ina gida, wa inda babil, haka ina, wa inda babil hujri, haka ina bakin ƙofa suna min sallama. Ina kwance su zo wajen kaina suna sallama, ko ina gida su dinga min sallama, ko ina ɗaki su dinga min sallama. Falan maktawaitu, yayin da na yi lalas, wato lalas kamar ka ji ciwo sai ka ƙone gurin da wuta. Zahaba zalika, ya ce sai mala'ikun suka daina min wannan sallama, sai na daina ji da ne wannan. Falan ma bare a kilmu, da wannan ciwo nashi ya warke. Ƙala, sai ce, ilam ya Mutarrif, ka sani ya Mutarrif, innahu ada ilayya allazi kuntu afqidu, abin da da na rasa, mala'iku da suke min sallama ɗin nan da na ji ciwon nan suka daina min, to abin nan da na rasa, to ada ilayya, ya dawo min. Abin da na rasa ɗin nan ya dawo min, yanzu mala'iku sun dawo suna ci gaba da yi min sallaman nan. Sai ce, iktum alayya ya Mutarrif, Mutarrif ka ɓoye wannan gare ni hatta a mutu, kakka faɗa sai na mutu. Me yasa? Saboda karama ce, karama ce Allah tabaraka wa ta'ala ya mishi. Saboda haka sai yake ganin ba sai ya faɗa ba, ba sai an faɗa mutane ba, a bari sai ya yi wa fati sai a faɗa, tunda ilimi ne. Saboda haka wani hadisi ya nuna mana sai na Imran bin Hussein, Allah ya kara mishi yadda, yana jin zancen mala'iku, yana jin sallamar mala'iku, kuma yana ɓoye haka. Hakan da yake jin zancen mala'iku bai zamo annabi ba, dai sahabi ne babba daga cikin waliyan Allah maɗaukakin sarki. Sahabi ne babba daga cikin waliyan Allah maɗaukakin sarki. Kaga wannan Ba ma ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu cewa mala'iku ba ne. Kaga shi da su ne yake yi, kuma ya san mala'ikun shi da su ne. Saboda akwai damar da Allah in ya ga dama sai ya sa su sanar da kai, su ce maka mala'ikun ne. To amma yau idan haka ta faru da wani, wani zai iya faɗa haka. Shin wani zai iya zo ya tare ka ko ya ce maka shi mala'ika ne ko wani abu makamancin haka? To abin da ake za a duba a ciki a shari'ance shine me zai ce maka kuma me zai baka. Sai ya zo sai ya ce maka kar kai sallah. Kaga wannan shaiɗan ne. Kai tsaye ka san shaiɗani ne, ba mala'ika ba ne ba. An fahimta? Amma sai ya zo ya ce maka ka ci gaba da ƙoƙarin yin salawatul hamsi a jam'i, kada ka dinga barin sallah a jam'i. Ta wannan ka gani abu ne wanda yake tabbatacce a shari'a, ya zo ya ƙara zaburar da kai akai. Wannan sai ka karɓa ka ruga, ko ya ce ka dinga yin zikiri, ko ya ce ka dinga yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yawaita, ko ya ce ka yawaita istighfari, ko ya ce ka yawaita sadaka, wani abu dai wanda shari'a ta zaburar akai, shi ma sai ya zo ya faɗa haka. To kaddara ma ba mala'ikan ba ne, ƙarya ne. To ai wannan abin da ya umarce ka akai abu ne mai kyau, ba shikenan ba? Yanzu shedan ba ya ba wa sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, ya bashi ayatul kursi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka ka huwa kazo. To na gaya muku mala'iku da yawa sun ga mala'ika Jibrilu. Hadisin da za mu faɗa shine a hadisin wanda yake cikin arba'un hadith, hadisi na biyu na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda. Yace bainama nahnu julusun inda Rasulullah ittala alaina rajulun shadidu bayadu thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahadun hatta jalasa inda nabi sallallahu alaihi wasallam aw ko ila nabi sallallahu alaihi wasallam aw kama fil hadith. Yace tsakanin haka muna zaune sai ga wani mutum ya bullo mana a wajen, muna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ba alamun gurbin tafiya, ma'ana babu alamun cewa matafiyi ne, amma kuma abin mamaki ba wanda ya san shi a cikin mu. Ya kamata in ɗan matafiyi ne a gan shi duku-duku, ma'ana ya keto sahara, ya yi ƙura, ya sha wahala. To idan kuma ba matafiyi ba ne, to ya kamata a ce wani ya san shi a cikin mu, amma ba ɗaya, gashi gal da shi kamar daga gida ya fito, kuma gashi ba wanda ya san shi a cikin mu. Har ya zauna wajen manzo Allah sai ya jingina gwiwansa zuwa gwiwansa, ya ɗora tafukansa kan cinyoyin Annabi, sai ya ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga da ya ce ya Rasulullahi ma sai su gane cewa ko musulmi ne, amma ya kira sunan Annabi da sunan da aka hana su mutane su. Sai ya ce ba ni labari me musulunci. Sai manzo Allah sai ya gaya mishi abubuwa guda biyar: tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji. Sai kuma wai abu mamaki sai ya ce da manzo Allah sai wai kai gaskiya. Sai suka ga wannan abu mamaki, wai waye wannan ne? Ya kai ne ma zaka ce da annabin yayi gaskiya? Kai a ina ka sani? Wai wannan wani mutum ne? A'a, ya ƙara batar da su. Sai ce to me imani? Manzo Allah ya gaya mishi sallallahu alaihi abubuwa guda shida. Sai me ihsani? Ya ce ya gaya mishi ka bauta Allah kamar kana ganin shi, in baka ganin shi yana ganin ka. Ya ce ka yi gaskiya. To yaushe za ta tashi alƙiyama? Ya ce wato mai tambaya, wanda aka tambaya a kanta bai zama mafi sani daga wanda ya tambayar ba. To shikenan. Sai ce ba ni labarin alamomin ta. Ya ce alama za a ga kaza, za a ga kaza, za a ga kaza, za a ga kaza. Shikenan ya ce to na tafi. A riwayan Bukhari manzo Allah sallam dan ya gwada musu su san fa wannan fa wani akwai wani ilimi a tattare da shi, sai ya ce ku dawo min da bakon nan. Suka ruga da gudu suka tafi neman bako sama da ƙasa, suka dawo suka ce bakon nan ba su gan shi ba. Sai da aka kwan uku kamar yadda aka faɗa a wata riwaya, sai manzo Allah sai ya ce da sai na Umar atadri mani sa'il, ka san wannan mai tambayar da kuka gan shi ya zo muka yi wannan tattaunawa da shi? Sahabbai da yawa ne suke zaune, da yawa sun ga Jibrilu ya keto. Ka san wane ne? Sai ce Allah da manzon. Sai ce fa innahu Jibrilu, Jibrilu dai da yake kawo wahayi ya zo ya kaza, to wannan shine atakum, ya zo muku ku sahabbai na da al'umma gaba ɗaya dan ya sanar da ku addinin ku. Shikenan yanzu nan da suka ga Jibrilu suka ji wannan iliman duk sun riƙe abin da aka faɗa. Shikenan sun zama annabawa kenan. Ganin mala'ika har gaba da abada Allah zai iya karrama waliyinsa daga cikin waliyansa da shi, kuma ya bashi wani saƙo ko wani suna wanda yake na Allah ko wata addu'a ko wani abu wanda bai fita daga cikin ɗaukin shari'a ba, kuma da falala da komi. Allah zai iya yin haka tabaraka wa ta'ala ga wani. Ƙofar a buɗe take da waɗannan nassoshin na hadisai. Eh, ƙofar a buɗe take, wanda ya rufe ta shi ya rufe ta da molanka, ba hujja a Ƙur'ani, ba hujja a hadisi, sai dai kawai ƙwaƙwalwarsa ba ta karɓi Allah zai wane ba, ko kuma a Allah ba zai iya yi ba. A'udhu billahi, abin da kawai shine zancen, ba wani abu ba.
Saboda haka a jira mu a halka gaba ta gaba, wanda in Allah da za mu ci gaba da faɗan sahabbai wasu da suka ga mala'ika, kuma sannan mu kawo muku wa'yancan wanda a cikinsu ma har da wanda ba mutumin kirki ba ya ga mala'ika ya karɓi saƙo daga gurin shi, kamar yadda za mu ji a hadisi insha Allah. Daga nan kuma a halƙoƙi na gaba, a halƙa ta gaba, za mu faɗa muku abubuwan da mutum in ya yi ya riƙe su ma zai dinga ganin mala'ikan, shi ma mala'ikun za su dinga zuwa suna gaishe shi, kamar yadda za mu ji shi ma a hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya mana katari. Wa sallallahu mubarak ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ali kama la nihayati li kamal la kamali kamali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.